بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ce za mu tashi a cikin Kitabul Muhsari wa Jaza'i Saidi, a babun nahri qabla al-halqi fil hasr. Wato babin da yake magana akan mutanen da aka tsare su wani dalili. Sun yi visa, sun yi komai, sun kama hanya, sai ba jirgi misali, ko a an je ma an sauka a Jadda, sai hukumomi suka ce ba za a shiga ba misali, ko wani dalili dai, ko irin wannan abin da yake faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya yasa aka kasa motsi. Allah Ubangiji ya gaggauta ɗauke mana. Ba mu murna da cutuwar kowace daga cikin ƙasashen musulmi, daga cutuwar kowace daga cikin ƙasashen duniya ma wanda basu ji ba basu gani ba. Ko da yake ba na ce ƙasashen musulmin basu ji ba basu gani ba ne, wannan dai ba abu ne da ni zan iya shiga cikinsa ba. A kowane dalili ne, amma mun san dai asalin shi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa atimul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min al hadiyi. Wato idan aka tsare ku, wani dalili ya sa ba ku sami ci gaba kun shiga ba, alhali kun riga kun ɗauki ihrami. Shi kuma ihrami, wato niyan hajji ko umra, in an ɗauke shi to wajibi ne a cika shi. To idan wani dalili ya sa ba za a iya cikawan ba, menene hukunci? A حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن المسور رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحر قبل أن يحلق وأمر أصحابه بذلك. Wato wannan hadisin ga nan daga Almiswar ibn Makhrima, sanannen hadisi ne, yana da tsawo, an kawo daidai abin da ake buƙata ne a nan. Shine dai hadisin nan wanda lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato halaka ya kusa ya sami sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ba dan kin biyayya ba, sai dan shauƙin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, bayan sun ga tanazulat ɗin da yayi, watan abubuwan duk da ya saukan da yafewan da yayi yayi yawa, sannan kuma ya zo ya ce musu shikenan, su je su yanka su aski a nan, hajjinsu ya yi. To a babin biyayya, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarni da shi shine biyayya ga Allah a wannan lokacin, ko menene. To amma shauƙin su da cika umarnin Allah da kuma jin dan me waɗannan makiya Allah za su riƙa dictating. To har dai sai da tuna Ummu Salama ta yi inqazin sahabbai a wannan ranan, ko ta ba da shawara, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi aiki da shawaranta. Da kaga a zahiri shawara ne cikin lamari wanda yake ya shafi lamarin addini, wato ijtihadi ne a cikin lamari da yana da alaka da lamarin addini, ba lamarin duniya bane kawai. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aiki da shawaranta, ya je ya yanka a dabbobin hadiyan nasa, kuma ya sa aka yi masa askin sallallahu alaihi wa sallam, wanda a wannan ranar ma yana cikin ranakun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wa sahabbai gashinsa ko mai tsarki. To a wannan, wato ya fara da yanka, yankan ya fara yi, sannan sai ya yi aski sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya yi wa sahabbansa umarni da su ma su yi irin abin da ya yi. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو بدر شجاع بن الوليد عن عمر بن محمد العمري قال وحدث نافع أن عبد الله وسالما Kallama Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma faqala kharajna ma'a an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam mu'tamirin فحال كفار قريش دون البيت فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم بطنه وحلق رأسه. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi cewa Abdullahi ɗan Abdullahi Ibn Umar da Salim ɗan Abdullahi Ibn Umar sun lokacin da Hajjaj ya kai hari na ta'addanci ga mutanen Makka, sai Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma da duk abin da ya faru dai na wannan lokacin, to sun ji masa tsoro cewa to ai kai kayi hajji da yawa, ba dole sai ka je bana ba. Yaquluna la takhruj bidal ami ko innahum yasudduna an dal baiti wal amru muz'iju. Fa qultu mata as'a li taha tafattahat masari'u abwabil muna wa utawwaju. Suna cewa yasudduna an dal baiti, kada ka je saboda ga halin da ake ciki, kar ka je. Kuma da ya jan lalle an harba mashi din ya same shi a kafa ko har Hajjaj ya zo gaishe shi, mun karanta hadisin a baya, ya ce waye maka haka? Ya ce kai mun, kai da ka ba da dama a shiga da makami cikin haram. To ‘ya'yansa Abdullahi ibn Abdullah da Salim ibn Abdullah suka yi masa magana cewa ya yi haƙuri kar ya ce. Ya ce, a'a, ya ce, to ai ba wani abu. Ya ce, zan kama hanya. Idan na isa fa biha wa ni'mat. Idan ban isa ba, to ai ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kun san shi wa qafun inda fi'lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa tarki. Saboda haka ya ce ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan dalili ya sa ban shiga ba, shikenan sai in yi irin yadda muka yi a Hudaybiya. Ran da muka fita da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da niyan umra, sai kafiran Quraysh suka shiga tsakaninmu da ɗakin Allah, suka hana mu shiga. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yanka wato ababen layyansa, albudin jam'in albadana, ko wato raƙumansa, wannan raƙuma 100 ɗin da ya koro sallallahu alaihi wasallam da aka taho da su, ya yanka su, kuma ya aske kashinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni ma duk inda aka tsare aka hana ni wucewa a daidai nan wajen, shikenan nan ne manhar ɗina. Sai in yi alabashi kuma sai in dawo baɗi in dama ta samu in yi aikin hajji ɗin. Babu man qala laysa 'ala al-muhsari badalun. Wato wannan babin yana magana akan wanda ya ce mutumin da aka tsare shi ba zai rama wannan hajjin, shi hajjin shi ya kai kenan, tunda ba wani laifi nasa, ba wani abu nashi a cikin wannan tsare shin da aka yi. So ba zai yi umra ta badal ba ko hajji na badal. Qala wa qala Rawh an Shibl an ibn Abi Najih an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma innama al-badalu ala man naqada hajjahu bit-talazzuz, fa amma man habasahu udhrun aw ghayru dhalika fa innahu yahillu wa la yarji'u, wa idha kana ma'ahu hadyun wa huwa muhsarun naharahu in kana la yastati'u an yab'atha bihi, wa in istata'a an yab'atha bihi lam yahilla hatta yablugha al-hadyu mahillahu. Wa qala Malik wa ghayruhu yanharu hadiyahu wa yahliqu fi ayyi mawdi'in kana wa la qada'a alayhi, لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحديبية نحروا وحلقوا وحلوا من كل شيء قبل الطواف وقبل أن يصل الهدي إلى البيت.
ثم لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أحدا أن يقضوا شيئا ولا يعودوا له، والحديبية خارج الحرم. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yace badal ba a wato ramuwan hajji ko hajju qabilin ko umratu qabilin, a kamar yadda muka sani, a yace wato yana kan mutumin da ya warware azumi hajjinsa ne da ɗaya daga cikin abin da yake ɓata hajji, kamar talazzuz, wato ya zo wa iyali ko wani abu a lokacin da yake cikin hajji. Amma mutumin da wato yake cikin ihrami, amma mutumin da wani uzuri ya tsare shi, au gairu zalika, ko wani wannan, to shi zai wajen ya zama nan ne mahil ɗinsa, shi kenan zai cire ihrami bayan ya yanka dabbobinsa, kuma ba zai dawo dole a ce sai ya zo ya rama wannan umra ɗin ko wannan hajjin a matsayin ƙaza ba a ƙaulinsu, kamar yadda aka sani matsalan saɓani ne. A wa idza kana ma'ahu hadiyun wa huwa muhsarun, yace amma kuma in ya kasance yana da hadaya kuma aka tsare shi, to zai yanka wannan hadayan nasa in kana la yastati'u an yab'atha bihi, idan ba zai iya aikawa da wannan hadayan nasa zuwa haram ba. Ka san ka'idan hadaya dole ya haɗa hillu da haram, ko dole ya haɗa hillu da haram. To kuma Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu. Saboda haka sai wasu suke ganin cewa idan yana da hali zai iya aikawa, to dole ya aika, sai dai in shi ma hadayan an tsare shi, kamar yadda shi ma mutumin aka tsare shi, to shi kenan sai ya yanka a nan wajen, saboda nan ba haramu bane, shine da yake cikin ihrami ko, amma a inda yake cikin hil ne. A ya ce to in ya zama yana da ikon da zai iya aikawa, to ba zai fita daga cikin ihraminsa ba, ya zama ya yi tahallul hatta yabluga alhadiyu mahillahu, har sai hadayan ya isa zuwa haram, ko kuma ya isa zuwa mayankansa. Faqala Malikun wa ghayruhu, Imamu Malik da waninsa suka ce yanharu hadiyahu wa yahliqu fi ayyi mawdi'in kana. Ce a zai yanka abin yankansa a duk inda ya sami kanshi, matukan anan aka tsare shi ba zai iya wucewa ba, to shikenan zai yanka anan, kuma anan zai aske kanshi kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a Hudaybiya. Wala qada alaihi, kuma ba zai rama ba. لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحديبية نهروا وحلقوا وحلوا من كل شيء قبل الطواف وقبل أن يصل الحج إلى البيت. Yace saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa a Hudaybiya sun yanka dabbobinsu, ababen yin hadayansu, kuma sun yi aski, kuma sun yi tahallul a kafin ɗawafi, ba kuma su ce sai hadayan ya isa zuwa ɗakin Allah ba, watan zuwa haram. ثم لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أحدا أن يقضوا شيئا ولا يعودوا له. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma kowa umarni ya rama wani abu ko ya koma zuwa gare shi ba. Wal hudaybiyatu kharijul haram, kuma Hudaybiya tana wajen haram ne, watan ba cikin haramin Makka take ba. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة: إن صددت عن البيت صنعنا كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأهل بعمرة من أجل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية. ثم إن عبد الله بن عمر نظر في أمره فقال: ما أمرهما إلا واحد، فالتفت إلى أصحابه فقال: ما أمرهما إلا واحد، أشهدكم أني قد أوجبت الحج مع العمرة. ثم طاف لهما طوافا واحدا ورأى أن ذلك To kila ba anna ne, kila ba anna. Wara'a dhalika mujziyan anhu wa ahda. Wato Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma lokacin da ya fita zuwa Makka, ya shekaran fitna kamar yadda muka yi bayani a baya, ya fita da niyan umra, duk da lokacin aikin hajjin, sabanin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ba lokacin hajji ba ne, lokacin Hudaybiya. Ya ce to in sujittu anil baiti, ya ce idan aka tsare mu akan shiga ɗakin Ka'aba, sanana kama sanana ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi kamar yadda manzon Allah tsira da abincin Allah, kamar yadda muka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka da ya tashi niyya sai ya yi niyya da umra kadai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umra yayi niyya, ba umra da hajji ba ko umra cikin hajji a shekarar Hudaybiya. Saboda haka shi ma da ya tashi sai ya niyya da umra kadai. Sai dai kuma daga baya sai Ibn Abdullahi Ibn Umar bayan fara tafiya, kamar yadda muka sani mutum zai iya niyan umra lokacin hajji, wato niyan tamattu'i kenan ko, sai ya fara tafiya in ya ga so zai iya canzawa ya shigar da hajji cikin wannan umra, sai ya mai da su kirani kenan. A malamai suka ce har wasu, wato matsalan saɓani, suna ganin har bayan shiga haram, har bayan fara ɗawafi ma za a iya shigar da hajji cikin umra. A wasu sun ƙayyade ɗawafin watan da al-ashwatu salatal ula, watan matukan ba a gama wannan ashwat guda uku. Wasu kuma suna ganin a matukan ba a yi rakatai tawaf ba zai iya shigar da hajji cikin umransa. A sai dai daga baya sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya duba sai ga to ai da hajji da umran duk ibada ɗaya za a yi, kawai bambancin su a umra kwanakin fita za a fita ayyamu tarwiya, za a fita, za a je Arfa, za a je Mina, amma in ba haka ba duk abu ɗaya ne, tsawafin ɗaya ne, sa'in ɗaya ne. Saboda haka sai ce ma amru ma illa wahidun, ce ai lamarin su ɗaya ne, dan me zan takaita, niyya ce kawai, wace irin niyya ne. Saboda haka sai ya juya ya ce ma mutanensa ma amruhu ma illa wahidun, ya ce duk lamarin su ɗaya ne. Saboda haka ushidukum anni qad awjabtu al-hajj ma al-umra, ina shaida muku cewa na shigar da hajji cikin umrana. Sun matsafa lahu ma tawafan wahidan, da ya zo sai ya dawafi masu tare gaba ɗaya, ya shigar da umra cikin hajji kenan, wato da niyan kira ne. Wara'a anna zalika mujzin anhu, ko wara'a zalika mujziyan anhu, yaga kuma cewa wannan ya isar masa, wato wannan dawafin da yayi ya shiga na shigar da umra cikin hajji, wato kirani kenan, ya isar masa. Wa ahda, kuma yayi hadaya. Da dama kamar yadda muka sani akwai hadaya a kansa. Babu qaulillahi ta'ala. Wannan babin yana magana a faɗin Allah subhanahu wataala cikin dai wannan ayan, wato mul hajja wal umrata lillah. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wanda ya zama ba ya da lafiya ko kuma akwai cuta a kansa, to fidiya ya haushi, ko na azumi, ko na sadakan abinci, ko na yanka. Wato nan wajen, wannan wajen akwai matsaloli da yawa, usuliyya wa lugawiyya wa fiqhiyya suna nan da yawa. Matsalan saɓani ne, wato amma shi yasa sai al-Imam al-Bukhari da sauri ya ce huwa muhayyarun.
Wato bai ɗauki wancan ƙaulin na cewa za a bibiya in ba wannan sannan wannan, in ba wannan sannan wannan, kamar yadda misali na a kafaratu zihar yake a mujadala ba. Sannan abin da ake nufi, faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya, to sai ya mene? Sai ya cire ihrami ya sanya tufafinsa. Ko kila ba zai iya zama cikin ihrami ba, dalili yasa ya sanya tufafi. Au bihi adan min ra'sihi, ko kuma a kansa da cuta, to sai ya mene? Sai ya aski. Saboda haka duka jawabin sharaɗin duk ba a ambace su ba, saboda a ka'ida kawai mai ilimi zai gane abin da ake nufi. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya sai ya sanya tufafi. Falabisa a misali fakhala anhu libas al-ihrami wa labisa al-makhita misali, ko ya sanya tufafin da yake da ɗinki misali. Aw bi adan min ra'sihi fa halaqa ra'sahu, ko kuma akwai cuta a kansa, dalilin haka yasa ya aske kansa, to fa fidiyatu, me zai faru da shi? To zai yi fidiya min siyamin, ko dai ya azumi, aw sadaqatin, a koya ciyar da abinci, aw nusukin, koya yanka abin hadaya. Ya ce wa huwa mukhayyarun, amma saumu fa thalathatu ayyamin, amma shi azumin da za a yi to na kwana 3 ne. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن حميد بن قيس عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لعلك آذاك هوامك. قال: نعم يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اهلك رأسك وصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين أو انسك بشاة. Wato wannan hadisin gane da isnadin shi da Ka'ab ibn Ujra, bawan Allah, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ganshi. Hadisan za su zo da yawa, za su yi ta bayani. Wato saboda kaga su suna barin gashi, to kuma wanda bai gyara gashin ya sa mashi irin wannan ƙaro ɗin da suke sawa don ya hana gashi, ya hana wani abu sauka a gashi ba, to in ya kwana ɗaya, biyu, uku, kila kamar mata ne yanzu in suka bar gashin su ya daɗe ba a tsefe an wanke ba, sai kwarkwata ya shiga ya zauna. To saboda haka sai in suka bar gashin su ya daɗe, saboda su suna da gashi da yawa, wasu su har gashin na sauka a bayan su ko. To idan ya zama haka aka daɗe, to tuna ana cikin ihrami, ba a sami daman wato ana kan tafiya mai tsawo, a ƙasa ake tafiyan nan da sauransu. To saboda haka ba mamaki sai gashin ya zama ya tara a ƙazanta, wanda ƙazantan da zai kai ya kwarkwata ya sami waje. To saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganshi har kwarkwatan na gangarowa ta fuskan shi, yana cikin tashin hankali, sun dame shi akai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yiwa wannan abin yana cutar da kai? Sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce, eh ya Rasulullah, sai ina cutuwa, ina wahala da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, je kai aski, je kai aski, kuma ka azumci kwana 3 a maimakon wannan. In kuma ba za ka yi azumtan kwana 3 ba, wato kana da zaɓi, ko ka ciyar da miskinai guda 6. Miskinai guda 6 kuwa za a bashi mudu 2 kamar yadda za mu gani a gaba. Watan farq zai ciyar, ko farak, shi kuma farak sa'i 3 ne.
Shi kuma sa'i mudu 4 ne. Saboda kaga farak uku, farak ɗaya ya zama muddun nabi 16 kenan. 12, afwan. 12 zai zama kowane miskini zai sami mudu 2 kenan. A wunsuk bishatin, ko kuma kai yanka, kai hadaya da ƙaramar dabba, akuya ko tunkiya, ƙaramar dabba dai da ake hadaya da su. Su bambancin su, in suka ce bambancin akuya da tunkiya a wajensu shine ɗaya gashi gare ta, su awaki gashi gare su, su kuma tumaki su gare su. Ko? Amma mu namu kawai da mun ga fara za mu ce tunkiya, da mun ga baka za mu ce akuya, amma ba haka ba ne asali. Shi dai mai suf shi ne tunkiya, shi kuma mai gashi shi ne akuya. To ko ka yi hadiya da shi. Babu ƙaunin lahi ta'ala au sadaqatin, wato yanzu zai tsaya yi bayanin sadaqatin din me ake nufi da shi. Wa hiya ta'amu sittati masakin, kamar yadda yake can min awsati ma tutimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba a cikin kafaran yamin ko. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سيف قال حدثني مجاهد قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى، عبد الرحمن بن أبي ليلى قال إن كعب بن عجرة حدثه، كو عجرة حدثه قال: وقف علي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية ورأسي يتهافت قملا، فقال: يؤذيك هوامك؟ قلت: نعم. قال: فاهلك رأسك، أو قال: اهلك. قال: وفي نزلت هذه الآية: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، إلى آخر الآية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صم 3 أيام أو تصدق بفرق بين ستة أو انسك بما تيسر. Shine dai wancan hadisin ne, kawai dai ya ƙara bayani ne a ina abin ya faru. Ya ce a Hudaybiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganshi kansa, watan ya me sunan su, kwarkwata suna yawo cikin kansa, shi Ka'ab kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana cutar da kai, watan wannan halittun na kanka suna kwarkwatan na kanka yana cutar da kai. Ya ce eh, yana cutar da ni. Ya ce to ka je kai aski. Ya ce to a kaina ne wannan ayan ta sauka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yi aski, to sai ayan ta sauka tana faɗin in an yi askin menene a hukunci. Faman kana minkum maridan aw bi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mun sum thalathata ayyamin, to ka azumci kwana 3, aw tasaddaq bi faraqin, ko ka yi sadaka da farak guda ɗaya, shi wannan kwano ɗayan tasan wanda yake ɗauke da sa'i 3 kamar yadda muka ce. Awin suk bima tayassara, ko kuma ka yi nusuki, wato ka yi yankan abin da ya yassara ya sauƙaƙan maka. Babun al'it'amu fil fidyati nisfu sa'i. Wannan babin yana magana menene abin da za a ciyar na kowane mutum. Tunda ana cewa tasaddaq tasaddaq, nan kuma an ce tasaddaq bi faraqin baina sittatin, to menene abin da kowane mutum zai samu a ciki? حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن الأصبحاني قال الأصبحاني عن عبد الله بن معقل قال جلست إلى كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه فسألته عن الفدية فقال نزلت في خاصة وهي لكم عامة. حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهه فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى، أو ما كنت أرى الجهد بلغ بك ما أرى، تجد شاة؟ قلت: لا. قال: فصم 3 أيام أو أطعم ستة مساكين، لكل مسكين نصف صاع. Wannan hadisin ganan daga Abdullahi ibn Ma'qil. Abdullahi ibn Ma'qil daban da Abdullahi ibn Mughaffal. Yace jalastu ila Ka'ab ibn Ujra. Yace na zauna tare da Ka'ab ibn Ujra, sai na tambaye shi akan fidiya. Sai ya ce ai a kaina ne khasatan, wata akan magana ta ce wannan ayan ta sauka khasatan, amma kuma amatan ta shafi kowa da kowa. An ɗauke ni zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal qamlu yatanatharu ala wajhi, kuma kwarkwata yana gangara a fuska. Fakala ma kuntu ara alwaj'a bika ma ara, ce ban ga alaman, wato ban ga, wato kawai dai irin alama ne cewa ciwo yayi zafi, wato yanzu haka ciwon kanka ya zama, haka ciwo ya kai maka, haka kake wahala. Nace haka kake wahalawa ne? Kaga ba tambaya bane, tarahum ne, wato tausayawa ne. Tajidu shatan, kana da akuya da zaka yi hadaya da shi? Nace a bani da shi. To kaga wannan yayi isharin cewa akwai tartibi. To amma kuma a can aya bata ma ambaci nusk din, a ƙarshe ma ta ambace shi. Qultu la, nace a bani da shi. Fa qala sum thalathata ayyamin, to kai azumin kwana 3, aw at'im sittata masakin, li kulli miskinin nisfu sa'in, ko ka ciyar da miskinai guda shida, kowane ɗaya ka bashi rabin sa'i, wato muddun nabi biyu. Bab annusku shatun, wato nusk ɗin da ake yi akuya ne, wato dai ƙaramar dabba. حدثنا إسحاق قال حدثنا روح قال حدثنا شبل عن أبي نجيح عن مجاهد قال حدثني عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وأنه يسقط على وجهه، فقال: أيؤذيك هوامك؟ قال: نعم. فأمره أن يحلق وهو بالحديبية، ولم يتبين لهم أنهم يحلون بها وهم على طمع أن يدخلوا مكة، فأنزل الله الفدية، فأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يطعم فرقا بين ستة أو يهدي شاة أو يصوم 3 أيام. Duk dai hadisi ɗaya ne da lafuzza mabambanta. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, wato abin yana zuba a fuskansa, ya tambaye shi yana cutar da kai wannan kwarkwatan? Ya ce eh. Sai ya mashi umarni da ya yi aski. To da yake suna Hudaybiya ne lokacin, ba a zaton cewan ba a zacewan ba za a kai a je a yi ibadan da aka fito don ita ba, wato ba za a je a yi umran ba. Saboda haka abin yi mashi nauyi a ce shi gashi bai isa ya sauke umra ba kuma zai yi aski. To amma tunda umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kuma lalura ne. Walam yatabayyan lahum annahum yahilluna biha wa hum ala tama'in an yadkhulu Makka, kuma suna kwaɗayi, suna burin a ce sun samu sun shiga Makka. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan fidya, wa atimul hajja wal umrata lillah. Fa anzalallahu al-fidya, fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yut'ima faraqan. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mashi umarni ya ciyar da farak, farak ko farq da ana faɗi, tsakanin mutane shida, aw yuhdiya shatan, ko ya yi hadaya da shat, aw yasuma thalathata ayyamin, ko kuma ya azumin kwana 3. An Muhammad ibn Yusuf ibn Yusufa qala حدثنا ورقاء عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال أخبرنا عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه وقمله يسقط على وجهه. Wannan ma dai isnadin ganan daga Muhammad ibn Yusuf, duk dai hadisi ɗaya ne. Ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gan shi shi Ka'ab ibn Ujra, a waɗannan abubuwan suna zuba a fuskansa.
Da isna da lafazi irin waɗanda suka gabata. Babu qaulillahi ta'ala fala rafatha, wato babu duk abin da yake da alaƙa da mu'amala ta auratayya. Shi mu'amalar aure bai tsaya kawai a zuwa ma iyali ba. A har kalmomin da shi wannan shine bambancin shari'a, shi yasa sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗayan mu zai zo ma sha'awansa kuma ya sami lada, to sun sami iskali ciki. Har kalmomi wanda suke da alaƙa da alaƙar aure, wanda idan mutum zai yi su ba a tare da iyalinsa ba sunansu batsa. To amma babu laifi shari'a ta yadda ma mutum tare da iyalinsa zai iya amfani da wannan kalmomin. Domin mutane kala-kala ne, akwai wanda matan da kila kalmomi a waɗanda suke itharan sha'awa suke iya tayar da sha'awansu ko suke iya ba su gamsuwa. To addinin musulunci ya yarda masa, to waɗannan kalmomin ma suna cikin rafaf, ko da tare da iyali ne. Kamar yadda muka ko da ɗaura auren ba zai yi ba a koya karɓa a wannan yanayin. So duk wata kalma ita rafaf, wato shi kowane abu galiban zai iya zama halal ne a wani waje, haram ne a wani waje, ko? Abu ɗaya ne amma a wani yanayi zai halatta, a wani yanayi ba zai halatta ba. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. Wato, wannan hadisin gane da isnadin shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda duk ya hajjanci wannan ɗakin bai yi wani abu na alaƙar aure ba, wata a cikin ihraminsa, sawa'un koda da magana ne, walam yafsuk bai yi wani abu na fasikanci ba, raja'a kama waladatu ummuhu, zai koma gida kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Amma daga cikin dukkan wata bushara ta Allah subhanahu wataala tana da alaka da adamul amni min makrillah. Adamul amni min makrillah. Rashin amincewa makrullahi. Kada mutum ya ce ai shikenan bari mu je mu wanke wancan zunubi mu dawo mu fara ɗiban sabbi, wal iyazu billah. Haka kuma tana da alaka da ya zama laifin ba na mutane ba, ba haƙoƙin mutane ba ne abin da yake kan naka. Kana ma'aikaci, ka kwashe kuɗin al'umma, kana cikin wannan yanayin rayuwan, ka ce wai za ka je umra ko za ka je hajji, sai ka wanke ka dawo, a ba abin da ka wanke, ba abin da ka wanke. A na wannan haƙoƙan suna nan a kanka, sai ka mayar ma masu haƙƙi da haƙƙinsu. To, abin da ake nufi laifuffukan da suke tsakanin bawa da Allah subhanahu wataala wanda babu haƙƙin ɗan adam a ciki. Wannan kuma yana cikin abin da yanzu tashin hankali waya take ɓata wa mutane da yawa hajjinsu. Yana waya, yana social media, yana kallon abubuwan da su ne rafaf ɗin, su ne fisk ɗin. In ba ya hankali ba ma yana ɗawafi sai ya yi wani. Wani yana ɗawafi ma sai ya yi. Ko dai ba ɗawafi ba, ko a ina ne ma dai, ko a Abuja ma bai halatta ba. Balle a haramai. To amma yanzu ya zama ɗabi'i, ya zama adi. Duk.
Wata haiba, watan kwarjini da istish'arin hudurin Allah subhanahu wa ta'ala da ake buƙatar mai hajji ya samu a lokacin da yake hajji, mun kawar da shi. Duk wannan abubuwan da suke cikin ɗaukan ihrami da talbiya da sanya tufafi, ina yawan faɗi, ihrami ɗan ƙyalle guda biyu. Yanzu mun koma ma ihramin ma har shi ma a cikin shi ana gane mai hali da talaka. Ko har ihramin ma da designer yanzu. Abin tausayi. Abubuwa dai mun koma dai duk abin da hajjin yake korewa, mun koma su muke aikatawa. To Allah ya ce fala rafatha. Wanda ya irin wannan hajjin zai dawo kamar yadda mahaifiyansa ta haife shi. Malamai suna yawan faɗi a nan wajen cewa alaman dawowan shine a ga ya daina abin da da yake yi na saɓan Allah. Idan da yana da wani abu da yake aikatawa na saɓan Allah, sai a ga yanzu ya bar wannan abin. To alaman ya dawo, ya sami wannan gafaran kenan. Babu qaulillahi azza wa jalla wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wannan babin yana magana akan faɗin Allah subhanahu wataala, kuma babu fasikanci, kuma babu jayayya a cikin hajji. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Wannan hadisin ga nan daga Muhammad ibn Yusuf daga Sufyan. Sufyan anan yana nufin Sufyanu Thauri ba Sufyan ibn Uyayna ba. Muhammad ibn Yusuf kuma dai kun san shi. Daga Mansur, daga Abu Hazim, daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yace manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce man hajja hadha albayta, wanda ya hajjanci wannan ɗakin, falam yarfuth wa lam yafsuq, kuma bai yi rafathu ba, kuma bai yi wani abu na fasikanci ba, raja'a ka yawma waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranan da mahaifiyansa ta haife shi. To muna ɗan sauran lokaci, amma za mu haƙura haka saboda sabon littafi za mu shiga, Kitabu Jaza'is Sait. Ina ganin za mu bar shi sai mu shiga a karatu na gaba idan Allah ya raya mu ya nuna mana. Da yake kusan duka hadisan muka lura mafi yawan su hadisi ɗaya ne, shi yasa ban tsaya tsawaita bayani a cikin su ba. Za mu bar ragowar lokaci gaba ɗaya don tambayoyi. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fidiya da za a yi na dabba.
Na'am.
Shin mutum zai iya ci ko kuma ya ba wa iyalansa su ci daga ciki?
A fidiya kafara ne, saboda haka ciyarwa za ka yi, ba kai za ka ci ba. Hadaya za ka iya ci, amma fidiya ciyarwa za ka yi kai.
Sannan na biyu, rafas da jidala ɗin nan, lokacin da mutum yake cikin ihrami shine ba zai yi ba, ko kuma dai zaman kwanuka gaba ɗaya na Saudiya?
A lokacin da yake cikin ihrami shine lokaci shine hajja.
Na'am.
In ka lura, in aka fita daga ihrami ai da abin da ya halatta maka to, amma rafathu ya halatta ga iyali, amma jidalu ko ba cikin hajji ba ba a son shi ai. Ko ga yanan man tarakal mira'a wa huwa muhiqqun bana Allahu lahu baitan fi a'la aljannati, ko fi wasat aljanna.
Na'am.
Saboda haka ai ko a ba a hajji ba ba a son jidal, ba abin so bane, balle kuma cikin hajji din. Ko so da ko da ka fita daga ihrami ba a son jidal, haka fasikanci ba a so. Amma shi rafas ga iyali, to shi wasu na fassara rafas da batsa, amma ba na son in fassara shi da kalman batsa, saboda ga iyali ba sunansa batsa ba. Ina fata an fahimta. Na'am, akramakallah. Oh, to ga barista tukuna. Bismillah.
Akarakullah, kamar Mun ga wannan wa man kana maridan aw bihi azan fi ra'sihi shine zai yi fidiya nusukin da sauran abubuwan da aka ƙirga. To ga wanda ya yi da gangan fa a cikin yana cikin haram sai aske ko da ganga haka, shi kuma hukuncin ɗaya ne ko yana da wani hukunci daban?
Hukunci ɗaya ne.
Na.
Hukunci ɗaya ne.
Na. Mun gode.
Za mu zo a cikin jaza'u saidi. Ya ayyuha allazina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan muta'ammidan fa jaza'un mislu ma qatala. Ko? To za mu karanta wannan insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Aka rawa Allah, to wato yanzu duk irin dabbobin da muke saya a Madina da sun haɗa halle da abin gaba ɗaya kenan, ba wani abu nan.
Haka sai a Madina? Tunda Madina harami ne?
A to wai su muna biya abun a Madina shi yasa kuma.
Ka ce duk dabbobin da ake siya a Madina?
Eh, na'am.
Oh, suna biya daga Madina.
Na'am.
In kun je hajji sai ku biya kuɗin yankan kutun a Madina.
Wai su
Ba su wanda za su siya za su tabbatar ya haɗa hal da haram.
Na'am, su ba wani.
Za su a sai sun tabbatar da wannan, ba za su yanka sai sun tabbatar an koro shi daga hillu ko haram.
Kuma amma yanzu ƙarshen abin da ya ɗan wure mana ƙarshen da kullum nake cewa nusuki din abin da za a yi din, ashe siyamu din ya fi ƙarfi kenan, za mu ce koko da dai kullum ba wani kullum da.
A in ka lura ma ga hadisi ya ce mishi zaka iya yanka shat.
Na'am.
Kawai huwa mukhayyar, duk suna daidai ne.
Na'am.
Duk wanda mutum ya zaɓa yayi wannan shine alqaulur rajih.
Na'am.
Kauli mafi rinjaye. Duk wanda ya zaɓa yayi a ciki daidai ne.
Na'am. To kuma hadisan Abu Hurairah yana rubuta hadisai. Hadal baita na to ishara kurun dan ba baita ba gurin baita bane, wai zuwa a Madina aka rubuta. Ko dai dan saboda magana ne hadal din wani ishara.
Girmamawa ne.
Na'am.
Girmamawa ne. Ake hadal bait an san ana nufin ɗakin Kaaba.
Na'am.
A babin girmamawa.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum Maulana. A Maulana, tambaya kamar haka, a mutum yana iya cire zakka ya ba wa mahaifinsa, ko mace tana iya cire ta ba wa mijinta? Tambayan kenan.
Mace za ta iya cire zakka ta ba mijinta. Amma namiji ba zai cire zakka ya ba mahaifinsa ba, sai a wasu halaye kaɗan. Misali, sai mahaifinka yana da iyali, ita ce mahaifiyarka. Sai je ya auro mata uku kuma suna da tsadar rayuwa. To ciyar da mata ukun nan bai zama maka wajibi ba. Ragowan matan mahaifinka banda mahaifiya. To a nan ka ba shi abin da zai ciyar da su daga zakka, wasu malamai suna ganin zaka iya. Haka idan mahaifin ya zama mai rigiman cin bashi ne, ya je ya ciyo bashin da ya fi ƙarfin shi ko shiga wata rayuwar da ta fi ƙarfin shi, to ka bashi zakka ya biya wannan abin, wannan rigimar da ya ɗauko. To shi ma shari'a ta yi. Amma ba haka ba, a'a. Amma mace fi jamil ahwal za ta iya ba mijinta zakka. Mace za ta iya ba mijinta zakka. Amma ka san wannan fatawan ba mu sanyi. Saboda kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i. In ka bar su shikenan zakkan ba zai fita gida ba. Yanzu mutane da yawa babu shekaran da mutum ba zai tambaye ni zai iya ba ɗansa zakka, zai iya ba kaza na shi, irin dai waɗanda a da ba a ma wannan magana. Ko ƙani mutum baya tambaya zai iya ba zakka, don muna jin cewa ƙanin ka sashin ka ne, ba sai ka jira zakka ba za ka bashi daga dukiyanka. Ko? Amma yanzu sai ka ga mutane sun tsaya zakkansu, ƴan uwansu shaƙiƙai, kila ƴaƴansu da suka yi aure, kila kaza, haka ana neman zakkan ta tsaya a cikin gida ita ma kar ta fita. To kaga ba a sami abin da ake nufi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Maulana, kamar yadda yanzu yanayin aikin hajji ya yi tsada ƙwarai da kuma dokoki masu tsauri ga wanda suke mazauna can da kuma wanda suke ba mazauna can ba. To, mutum zai iya in ya ga yana da dama, ko mazaunin can ko wanda ba mazaunin can ba, ya ɓuya ya bi wasu hanyoyi ya yi aikin hajji wanda hanyoyin da ya saba da dokokin da aka sanya saboda wahalhalun da yake ciki.
To, wato yin mutum ya yi haji ba ta hanyar da dokan ƙasa ta bayar ba. Ina yawan faɗin wannan tambayan, bai kamata a yi wa mutum ita a cikin jama'a ba.
Suna ta
Kaman tambayar sa ihrami a je sahanul matafi a yi umra a yi tsawafi ne.
Shari'a a asalinta bata sa wannan dokokin ba, amma shari'a ta girmama biyayya ga jagoranci a babin maslaha. Wannan su ne masail na masalih, wanda yake kuma an kawo shugaba ne dama don ya kula da wannan maslahan na al'umma. Idan aka bar shi kara zube, zai haifar da fitina. To kuma dama jawo maslaha ko ƙara ta da kiyaye cuta ko rage ta, wannan shine aikin jagoranci. Watan gwamnati aikin take. Na so a ce da lokacin da za a yi ta bayanin wannan. Na so a ce da lokacin da za a yi ta bayanin wannan. Wato abin da nake nufi, da yawan mu muna neman abin da ba shine aikin gwamnati ba da gwamnati, sai mu je muna ƙarar da lokacinmu akan neman wasu abubuwa. Yanzu ina cikin masu amfana, amma misplacement of priorities. Gwamnati ta ɗauki dukiyan al'umma ta biya ma mutum 1000 hajji a lokacin da babu ruwa a gari, wannan kuɗin ƙila zai isa a samar da ruwa a wata unguwa, zai isa a samar da malamai a wasu makarantu. Ina fatan ana fahimta. Wato ƙa'ida shi ita kanta bibiyan darurat. Wallahi na so a ce wannan karatun yana da muhimmanci, amma ba karatu ne da za a iya shi a gama a rana ɗaya ba. Yana buƙatan fiqh ne na maqasid da fiqh na aulawiyat mai faɗi, wanda yana buƙatan aita karatu mai yawa har a gane. Shi kanshi jera aulawiyat gwargwadon muhimmancinsu zai iya zama farilla, saba musu zai iya zama saɓan Allah. Ina fata an fahimta. Don haka wannan yana cikin kurakuran al'umman masu girma ƙwarai da gaske, kuma wanda ya sa ina yawan faɗi, ina yawan faɗi. Sai ka ga zatin gwamna, shaksin gwamna ko shugaban ƙasa, person ɗinsa a budget na jiha, sai ka ga yana cinye rayuwansa shi kanshi, yana cinye abin da ya kamata a raba wa mutum 100,000 a cikin talakawansa. Ban san ko an gane. Gidansa, ƙila jirginsa, ƙila kaza, irin wannan dai rayuwar sai ya zama. To wannan duka suna cikin manyan kurakurai a gudanarwa da muka sami kanmu a ciki. Wannan tsarin na zaɓe da sauransu da menene, an zaɓi mutum ne don ya je ya zama wakilin al'umma, ya kare haƙƙinsu, ya jera aulawiyat ɗinsu gwargwadon buƙata da irin waɗannan abubuwa. Amma almubazzaranci, to shikenan, mu sami lokaci, mu sami lokaci, ba laifi, ba laifi in wasu za su iya su riƙa shirya wani tsarin tattaunawa akan menene aikin jagorori a cikin kiyaye maslaha da kora mafsada, mai shari'a ta tsara a wannan babin. Ina ganin idan muka sami lokaci muna wannan, kuma duk wanda yake da ɗan karatu mai ɗan zurfi zai iya bin littafan da aka wallafa a cikin siyasar shar'iyya ko irin su al-muwafaqat na al-Imam Shatibi da makamantan waɗannan, za su buɗe masa ƙofa sosai mai faɗi wajen fahimtar yaya maslaha take a shari'a. To idan ya zama da maslaha, to saɓawa maslaha bijirewa tsari ne, kuma zai iya kaiwa zuwa ga saɓan Allah subhanahu wataala saboda saɓan nizam ne. To amma wanda kaga saboda maslaha Sayyidina Umar ya kyala zahirin nassi, ba su ɗaya ba su biyu ba, dan maslaha ko aka kawo, aka je aka yaƙi, aka ribaci Iraki, ya ce ba zai raba musu ganimin ƙasan ba, dukiya zai samu, amma ƙasa aka raba musu, ƴaƴan wanda za su zo ba su je yaƙin ba, su kuma ina za su zauna? Ka gani, aka zo ana zamanin maja'a, ya ce a ɗauke haddin yanke hannu, ba za a yanke hannun ɓarawo ba, saboda Halin da ake ciki ga 'ya'yan Hatib ko yaransa, afwan, bayinsa da suka je suka yi sata, ya ce a kawo su, ba za a yanke hannunsu ba, saboda alaman fuskokinsu akwai alaman yunwa. Akwai alaman yunwa, yunwa duk ya ƙarar da fuskokinsu ga yana. Saboda haka a kira mai gidansu a yi mashi punishment na barinsu a halin da har za su je su yi sata. Wannan duka karatu ne da muna buƙatar shi sosai. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. So ala kulli halin, a babin maslaha bai kamata mutum ya je ya aikata wannan ba. To amma idan har ya aikata, hajjinsa ta yi ko bata yi ba? Ba zan iya cewa hajjinsa bata yi ba. Ina fata an fahimta.
Na Maulana, an yi maganan bambancin fidiya da hadaya wajen mutum ya ci ko kar ya ci. To, a cikin waɗannan guda biyun, kowanne lalle ne sai a garin Makka, ko akwai wanda mutum zai iya yin shi a garinsu, ko kuma mutumin da ya zama a lokacin in fidiya ne a lokacin da abin ya same
Hadaya dole sai a garin Makka. Fidiya ƙaulin jumhur shi ma sai a garin Makka. Amma wasu na ganin ba dole ba. Kamar yadda za mu zo a wajen jaza'u saidi. Kaga kamar nau'in fidiya ne. Wasu na ganin cewa ba dole, duk da an ce hadiyan baligal ka'bati. To amma malamai sun ta maganganu, ko da yake dai wannan shine kauli, wato za a ce kaulan wahidan, afwan, wato afwan, na sami khal, hadayan shi sai a Makka, amma abincin to an yi saɓani, wasu na ganin ko a garin su ne zai iya ciyarwa. So ala kulli halin hadaya sai a Makka, fidiya a ka'ida sai a Makka, amma suna na a azumi ko a garin su zai. Ai azumin ma zai iya yawan da a ƙaulin Malikiya zai iya yawan da dama ba zai yi a yi a can ba. Na.
Assalamu alaikum ya maulaya. Ana
Na? Sai ka yi sauri ya riga wata malam.
Na'am. Ana Abubakar kad jitu min wilayatin Niger.
Ka yi Hausa in kana ji, in baka jin Hausa kuma nan ba makarantar ka bace.
Na'am. To daga Na'am.
In kana jin Hausa kai, in baka ji nan wajen ya bai kamata kana nan ba, tunda da Hausa muke karatu.
Na'am. Daga Niger nake. To na yi karatu a makaranta, wannan makarantar mai Jilo Jadid a Jere. To na yi karatu.
Wallahi ba na ji saboda wannan abin ana sawa ba dan ni in ji ba ne, dan masu ɗauka ne. Ka ɗaga murya.
Na yi karatu a madrasatu Jilo Jadid a Jere. To bayan na gama JS Na'am, Jere.
Madrasatul Jilil Jadid. Ta wani gari?
A Jere.
Ina?
A Jere, Jere State, Kaduna State, Jere.
Okay, to. Wasu ne suka yi suka sa mata sunan Aljilul Jadid din dai. Na dai gane to.
Na'am. To na gama JS3 din ne, shine ina buƙatar istimrar. To ban samu.
To ai wannan ba tambaya kake ba, labari kake bani. Nan kuma tambaya aka ce ai akan karatu. In kana son kai fira da ni, ka same ni a gida.
Assalamu alaikum. Maulana, kamar faɗan Allah da ya ce wala rafasa, wala fusuka, wala jidala. To wala jidala nan akwai hali ya kamata dan ya kama kawai musu ne ko kuma akwai wasu abubuwa a cikin jidala? Ƙarin bayani akan jidal.
Musu, wata musu ɗin dai musu mara dalili, ai ta jayayya. Ai ta jayayya. Bayan Allah har a ciniki, har a ciniki ba su jayayya. An ce wata rana Sheikhul Islam ya je sayayyan littafi, ya ba mai littafi mai shagon kuɗi, shi kuma yana har haɗawa ya haɗa bai gani ba. Daga baya ya zo ya ce a ɗauki littafi, ya ce a kawo kuɗi, aka ce an baka ai, ya ce a ba a bani ba, ya ce a ɗauko a ƙara bashi, aka ce a an bashi faɗa, sai ya ce a to an ce wala jidala fil hajj. Saboda haka ba za mu yi jayayya ba, tunda ya ce ba a bashi ba mu ƙara bashi.
Assalamu alaikum.
Na.
Maulana, sahula.
Na?
Sahula sunna ne ko al'ada ce ta culture haka misali? Domin na je wani masallaci za mu yi sallah da wani abokina, bai da hula, sai aka turo shi waje, aka ce ba zai shiga tsawon gaba ba, dole sai abin nan.
Eh, wato cikan muru'a ne, cikan mutunta ne rufe kai, sawa'un da hula ko da rawani. Ko? Cikan kamala ne, cikan muru'a ne. Amma ba wai sharaɗi ba ne, ba wajibi ba ne. Amma cikan muru'a ne kuma sunna ne.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Tambaya ta shine
Mutum ne aka biya masa, aka ba shi kujerar hajji kamar True International haka, ba True Pilgrim ba. To bai sani ba a package ɗin da aka su suke karɓa akwai kuɗin yanka ko shi dai bai tambaya ba, kuma har ya aikinsa ya gama ya dawo bai bibiya ya ake ciki an yankan ko ba a yankan ba.
Sai ya sake yin yankan baɗi. Sai ya yankan baɗi, saboda ai dolen shi ne ya yi yanka ko ya tabbatar an masa ko ba a yi masa ba. Ko? Sai ya aika.
Aika can.
Sai ya aika.
Okay.
Na. Babu sauran tambaya? Tambayoyi sun ƙare da wuri yau. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.